Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 22. Ina cin dambu na gefe da yana duba waya ta shiga wata budurwa. Ba za ta wuce sa'ata ba, ko kila ma na girme mata, tare da ƙanwarta sun sako akwai yinin biki. Fara ce sosai har farinta na kashe ido. Doguwa ce sambal domin har ta ɗara na tsawo, sannan ga ƙiba. A tsaye dai ta a dai take, ta sha kwalliya ita ma, shigar ta ba kusa. Amma kuma tana da rainin arziki da kallon hadirin kaji. Ni kadai ta samu a falo. Sanda a kanwa Anisa ta shigo da ita. Amma ko sannu ba ta iya ce min ba, ni ma kuma sai ne kamar ban ganta ba. Amma ina ganin ta tana bin falon da kallo, tana wani kallon raini raini. Kuma can na ga ta kira waya tana faɗin, "Momi, mun iso fa, kina ina ne?" Daga nan sai ta yanke kiran. Abin da ya bani mamaki, ganin yadda suke tarawar jiki a kanta. An cika gabansu da abinci daban-daban. Ga na sha kuma. Amarya Anisa ta baro wajenta, tana shigowa suka rungume juna. Tana faɗin, "Sanin da zuwa, Anti Bahijja." Ta amsa a lokaci ɗaya tana murmushi kafin ta ce, "Amarya, kin sha kyau. Congratulations." Anisa ta ce, "Na gode, ke ma kwanan nan ne ai. An kusa insha Allah." Kai da kai ta yi ba ta yi magana ba. Anisa ce ta mike tana faɗin, "Kyawowa je kiki faɗa Ummi ga Anti Bahijja nan ta zo." Da sauri ko ƙanwar ta ta fice. Sai Anisa ta koma tana mata magiya ta ci wani abu. Sai ta ce za ta ci. Ƙanwar da suka zo tare ta ce a kai ta wajen Momi. Anisa ta kwala wata yarinya kira, bayan ta zo ta damƙa mata hannun yarinyar. Tana faɗin, "Ki damƙa ta hannun Ummi, kin ji?" Ta amsa mata da to. Sai da suka fice sana da ta fahimci ina kwana, cikin mamaki ta ce, "Mu ba dama kina ciki?" Amsa mata ne da kai, ban yi magana ba. Na tsargu ganin Anisa ta duka ta gefen kunnen Baiji tana mata raɗa. Sannan na ga sun kuma ɗago. Tana mani wani irin kallo, ta taɓe baki kafin ta kau da kai kamar ta ga kashi. Sai zuciyata ta bani cewa tabbas magana ta Anisa ta mata. Sai na ji ba daɗi. Duk sai na kasa zama, na ji idanuwa na sun ciko da ƙwalla. Kamar daga sama na ji Anisa na faɗin, "Mu ba wannan ce Anti Bahijja, diyar kawar Ummi ce, ita ce kuma wacce ya Muhammad zai aura. Insha Allah." Da na ji ƙirji na buga, tabbas na ji jiya ya faru ya yi maganar ta, sai dai ban ji ya ambaci suna ba. Shi yasa ban gane ta da farko ba. Sai yanzu na fahimci an nuna mata ni ne a matsayin wacce Muhammad ya so. Daga ƙarshe kuma bai aure ni ba. Sai da na haɗiye abin da nake ji a raina, sannan na kalli ta kafin na yi murmushin yaƙi. Na ce, "Masha Allah, Allah ya nuna mana. An saka lokacin ne?" Cikin son tura mun haushi ta ce, "Sun gama daidaita kansu. Duka yan uwa sun yi na'am, dama bikina ne ya yi seko. Ana gama za a saka lokacin, dama kuma shi ya Muhammad ya ce baya son jan lokaci. Ya kosa ya ga Anti Bahijja a cikin gidan shi a matsayin matar shi." Ta faɗa tana yar dariya. Ita kuma sai ta yi wani murmushi. Ba ta magana ba. Ni dai sai kawai na koma yaƙi kafin na ce, "Allah ya nuna mana." Gabaki dai sai jikina ya mutu, na kasa tashi. Ita kuma da ƙyar ta alala guda ɗaya ta sha zoɓo. Ko naman da aka cika mata gaban ta da shi ba ta ci ko ɗaya ba. Sannan duk wanda ya shigo sai an ce ga wacce ya Muhammad zai aura. Ita ma kuma tana shan kamshi. Allah ya taimake ni Hafsat da Asiya suka shigo, su ma suka ji ana magana wacce Muhammad zai aura. Ya Asiya da bata barin magana a cikin ta, ta mata kallon tsaf kafin ta kalli Anisa da ke rawar kafa. Ta ce, "Wannan ce wai zai aura ɗin? Tabɗi na ga ta fi shi girma." Ta faɗa kan ta tsaye tunda tsakaninta da Anisa kar ta san kar ne. Sai ta haɗe rai kafin ta ce, "Ban gane ba." Ya Asiya za ta yi magana na ja mayafinta ta ji wani girgiza mata kai. Kada dalilin maganar ta faɗa ya kauri a tsakaninsu a gidan biki kuma abu ya zo bai yi daɗi ba. Dalilin da ya sa ta shiru kenan, sai aka bar maganar ta wuce. Amma ina ganin yarinyar ta tambaya Anisa kila wace ce Asiya, ta gaya mata ta wani baki, ta wani taɓe baki. Ni dai na fahimci taɓe baki halinta ne kawai. Daga nan ma Anisa ta raka ta ɓangaren cikin gida.
Mu kuma suka ban ma'ana. Suna fita Hafsa ta ce gaskiya ya Asiya ne. Yarinyar kamar wata namiji, gaskiya ba su dace da juna ba ko kaɗan. Ni da ban yi magana ba. Ya Asiya ce ta ce shegiya sai wani taɓe baki take yi kamar ta ga kashi. Ga shegen hanci a ɗaya kamar gajeren wando. Sai da nai dariya Hafsa ta ce ba kishi ba, amma san ba su dace da juna ba wallahi. Ya Asiya ce ta miƙe tana faɗin su suka sani ana yi ne domin tura mana haushi. To duk inda aka je aka dawo Muhammad mai Ibba yake so dai. Kamar zan ce a baya kenan, sai kuma ban ce ba. Ya Asiya ta fice tana waya. Hafsa ke gaya min ya Asiya na da baƙo daga Kaduna. Ya zo shi ma suna da bikin wani abokin shi ne. Murmushi ne ina jinjina wannan baƙon da ya Asiya ta amince ta gayyato shi gida, abinda ban taɓa gani ba. Ita fa sai dai ta ci kuɗin su sannan ta rabu da mutum, amma ba ta kawo saurayi gida, kuma ba wai samarin ba ne ba ta da su, sai dai ta ce bata samu wanda ya mata ba ne. Ni ma tun bayan dawowarta na fahimci ta fara soyayya, bini bini da waya a hannunta. A raina ina mata fatan dacewa, kada ta faɗa hannun banza kamar yadda na faɗa a farkon soyayya ta. Ni da Hafsat ba mu ƙara fita waje ba sai da aka kira magariba. Hafsat ta ce za ta tafi gida. Ummansu ta ce kada ta yi dare. Nan na riga mata magiya ta tsaya mana akwai dina. Ta ce ummansu bata bar ta ba, za ta koma gida. Da ƙyar sai da ta tsaya muka yi sallah magariba, sannan na raka ta cikin gida. Ta yi sallama da su Umma. Umma da mama suka yi mata godiya. Aka kuma ba ta abin rabon biki, ƙaramin botiki da kofuna. Ya Asiya muka ta nema ba mu ganta ba, shi yasa muka fito zan raka ta bakin titi. Ta samu a daidaita. Muna tafa muna hira ganin yadda a can falon gidan aka zagaye Bahijja. Har da yayar Muhammad ana ta shewa. Na san kuma an gama nuna ta a dangi a matsayin wacce Muhammad zai aura. Hafsa ce ta ce gaci wallahi haushi nake ji. Na so Muhammad ya dawo ku sake daidaitawa. Murmushi kawai ne ni kaina ina jin kishi a cikin raina, sai dai mu fa gaya ma zukatan mu gaskiya. Gwara ya ta inda za a saurare shi, ni ko ya dawo jena ba zan saurare shi ba saboda dalilai na masu ƙarfi. Da nake ba ta labarin haɗuwar mu jiya. Ta riƙe baki tana faɗin kuma bai nuna ya san ki ba. Na gyaɗa mata kai cikin rashin jin daɗi. Ta ce to ke ne yasa ba ki gaishe shi ba? Kai tsaye na ce ban ga fuskar ma da zan gaishe shi ba, wucewa shi ya ba. Sai ta ji mu kafin ta ce in kun kara haɗuwa ki gaishe shi, ko ba komai yayin ki ne. Kuma ina da tabbacin har yanzu bai daina son ki ba wallahi. Shiru ne wata kawai ba tare da ne magana ba. Mun yi tafiya mai nisa kafin ta samu a daidaita muka yi sallama. Sai da na ga tafiyar ta sannan na jiyo na fara tafiya zuwa gidan da na fito. Ina cikin tafiya na ji ana ce min wani daga baya. Ban tsaya ba na ci gaba da tafiya, na san maza ne tunda na ji ana ce min magana ko jiyowa ban ba. Har suka gaji suka tsayar da mota, wani cikin su ya fito ya biyo ni. Yana ta bi na yana min sallama, ga duhu ya fara yi sannan gashi wajejen ba mutane sosai. Tsoro nake ji sai na tsaya na juya ina kallon shi. Fari ne matashin namiji ya saka fararen kaya. Haɗe fuska ne kafin na ce dan Allah ban Allah kada ka ƙara bina, ni matar aure ce. Daga haka na juya na ci gaba da tafiya. Shi kuma sai ya ci gaba da bina yana faɗin haba mai kyau. Na san kin dai faɗa haka ne kawai domin na daina binki. Ba kya so ki saurare amma da kin tsaya kin saurare ni. Insha Allah ba za ki yi nadama ba. Ƙaramin saki na jihar ina jin haushin kalaman maza masu cike da yaudara zalla. Ina tafiya yana bina kuma yana ta damuna da magana. Da na ce sai na bashi lambar wayata. Ganin mun kusa isowa gidan ya sa na ja na tsaya saboda ba na so ya fahimci gidan da zan shiga. Su kuma biyo ni. Cikin masifa na ce malam ka daina bina kada mijina ya ga mu tare ka ja mun matsala. Sai kawai mai da ni mahaukaciya yana mun dariya kamar ya ga wata sakarya. Sai na rasa mafita, na rasa ya zan yi. Cewa yake yi ya rantse ni ba mata aure ba ce. In kuma da gaske ne na rantse da Allah shi kuma zai yarda ya daina bina. Sai na gano yana neman kure ni ne sai na ci gaba da tafiya.
A hankali ina lalubar lambar wayar Faruk. Yaya Faruk, amma wayar shi ba ta shiga. Sai kuma na koma ina kiran wayar yaya Asiya, ita kuma tana ringin amma ba a ɗauka ba. Ina can ina ƙara kiran ya Asiya, hankali na ya tafi. Sai jin murya ya Faruk ne yana kiran sunana. Kamar an saka ni a cikin aljanna, da sauri na biyo kamar zan yi kuka. Sai na ci karo da motar yaya Faruk a tsakiyar titi. Ta tsaya. Ya Faruk ya buɗe ɓangaren mai zaman banza. Ya fito yana faɗin, ina zaki da duhun nan kuma? Sai na kuma kalli wannan mayan mai bina cikin haɗe rai. Ya ce, shi kuma wannan waye? Da sauri na ce, Hafsan na rako ta sami keke na zuwa gida, shine fa zan dawo. Ina tafiya wannan mutumin ke ta bina. Na ce ya haƙuri, ni mata aure ce, amma ya ƙi yarda. Na faɗa kamar zan yi kuka. Da kuma sauri na koma bayan ya Faruk na lafe. Cikin haɗin rai ya kalli mutumin, shi kuma har yana ba shi hannu su yi musaba. Bayan sun gaisa zai fara zuba, ya Faruk ya dakatar da shi da farin, tun da ta gaya maka tana da aure, ba sai ka daraja aure ka ƙyale ta ba? Kada ka ƙara bibiyar ta, kada ka ƙara bibiyar ƙanwata, ka yi haƙuri. Daga haka ya ta sani kafa ya kafa zuwa motar shi, ya buɗe min gidan baya, ya ce na shiga. Ba musu na shiga na zauna, shi kuma sai ya shiga inda ya fito. Lokaci ɗaya yana faɗin, Muhammad, mu je. Sai da ambaci Muhammad sannan na daga kaina na hange shi a mazaunin direba, yana sanye da fararen kaya har da babbar riga kamar yaya Faru, shi ma babbar riga ce a jikin shi. Amma tashi yana tunanin wacce ce angwanci ce da ita. Ko ɓangaren da nake bai kalla ba, sai na tuna magana Abu yasa cikin sanyi murya na ce, ina yini yaya Muhammad? Kamar mai ciwon baki ya kai amsa min da lafiya. Daga nan ya tsuke bakin shi ya mai da hankalin shi kan tukin shi. Gefen da gefe ɗaya kuma suna magana jefi jefi da yaya Faruk. Ni kuma sai na rakufe a gefe kamar wata marainiya. Kiran ya Asiya ne shigowa ta, saboda haushi ban ɗauki kiran ba, sai na latsa mata a bizi. Ni dai Allah Allah na riƙa yi mu sauka, shi yasa ina gama fakin harabar gidan na fito da sauri. Sai a Faruk ne sai da ni yana faɗin, Anti Laila ta ce da safe mu je mata biki. Sai a kusa da shi ne muna magana, shi ko Muhammad yana daga ɓangaren direba da ya fito yana latsa wayar shi. Daga nan kuma ya zo ya wuce mu zuwa cikin gida. Shigar ta yi mai kyau sosai, ba abin da ya fi burge ni irin kafa da ta fito fara tas, domin bai saukar da wandon ƙasa ba, ana ganin idon sawun shi. Tare da ya faru muka shiga cikin gidan, ya je gaida su Umma, yawa ummin su Muhammad Allah ya sanya alkhairi. A gaban kowa da kowa ta ce, ina kuka shige ne? Bai ta tun ɗazu ta zo tana jiran Muhammad. Na ta kiran wayarka amma baka ɗauka ba, ku ɗauka ba. Ya Faruk ne ya so sake ya ce, Ummi, mun je wata yar unguwa ce, amaryar mu ta yi mana afuwa. Tana murmushi ta ce lokaci ɗaya ta nuna mishi ɗakin ta kafin ta ce, tana ɗaki na, ka raga shi ku je ku yi lallashi. Na aka sa dariya ga baki ɗaya a falon. Ga baki ɗaya Muhammad kuma yana can wajen su Gwaggo Laraba. Ni dai ina jin haka na jiki shi ya kusa rufe min ido, na zauna kusa da Umma na lafe. A gaban ido na ya faru da tura ƙiyar Muhammad zuwa ɗakin ummun su. Kuma sun jima a ciki kafin su fito tare da Bahijan da ƙawarta. Ta je ta yi ma Ummi sallama, shi kuma ya faru ya zo wajen mu yana faɗin za su kai Bahijja gidan Umma. Za su kai Bahijja gida. Umma ta ce a dawo lafiya. Ina kallon da jera da Muhammad suka fita zuwa harabar gidan. Ya faru kuma da ƙawarta suka bi sa a baya. Duk sai na ji na raina kaina. Hakanan kawai sai na kasa sukuni. Wata zuciya ta ce, kin manta ke kika ce ba kya son shi? Kada ki so kanki, Muhammad bai dace da mace irin ki ba. Bai ta ce daidai da shi. Tuna haka yasa na ci gaba da yaƙi da abin da ke na ci gaba da yaƙi da abin da ke taso min a cikin zuciyata. Ya Asiya ce ta riƙa na cin kira na sai da na ɗauka. Sannan ta ce na zo harabar gidan. Na zo harabar gidan tana jira na. Ina zuwa na ganta ita da saurayinta. Wani dogo bakin namiji mai saje, saurayi ne mai hankali da nutsuwa. A yanayin da na gan shi. Muka gaisa da shi, Asiya ta gabatar da ni a wajen shi.
Shi ma ta gabatar da shi, sunan shi Fahad. Ɗan Kaduna ne kuma yana aiki a NNPC da ke nan Kaduna. Sai ga shi na saki jiki da shi muna ta hira. Maganganunsa akwai ilimi sosai a ciki, sannan ga barkwanci. Ai dole ma yaya Asiya ta so shi. Kiran sallar isha ya sa ya ce zai wuce, akwai waɗanda ke jiran shi. Na koma gefe na bar su suka yi sallama. Ya tafi, ni kuma na ce mata zan koma gida na shirya tafiya dina, ba na so na yi dare, kuma Abba ya hana tuƙin dare. Ta ce in je gida, in na shirya sai na kira ta, ba zai da ya kai ta su biya su ɗauke ni. Ban jira an kai amarya ba dan ni ba da ni ba, na shiga mota na bar gidan. Sai da na je gidan na iske Abba ne kaɗai a gidan sai su Fadil. Ashe sun ji mama da dawowa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah.